Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Yanzu haka wasu yara sun tsallake rijiya da baya sakamakon shan hasfatin wanda ake sakawa a cikin lemo ko kuma kunu da suka barke da amai da gudawa.
Bayan mun sha kunun shine sai cikinmu ya fara ciwo, sai amai, sai gudawa.
Daga wannan gudawa kuma yanzu dai jikin da sauƙi, an ba su magani dai.
Dubin wani malamin laktara amma na bogi ta cika yayin da yake cutar ɗaliban makarantar FCE yana karɓe musu wayoyi, to yanzu dai dubinsa ta cika, har ma kuma alƙali ya ce je ya ci gabza alabashi adawa ɗora daga inda aka tsaya.
Maimakon yin amfani da ilimina ta hanyar da ta dace, sai kuma na zo na yi haka, na yi nadama sosai a bisa ga kuma dukkan abin da kotu za ta min.
Shine ya gudu, da ya gudu shine sai muka ji labari cewa ai an kama shi a nan Bichi, ya ga FCE.
Wata mata ta ce har yanzu halin da take ciki na rashin lafiyar ido yana da nasaba da abin da 'yan kwamitin unguwar Daɓai suka yi mata ƙarƙashin jagorancin Baba Lili da take neman agajin shari'a a kai.
Gaskiya ba ina fama da rashin lafiya a halin da nake ciki.
To masu ƙara ne suke zuwa, amma waɗanda ake ƙara ba sa zuwa. A kai kotu ba a je ba, kullum su zo su wuni su tafi.
Ƙarin labaran duka masu daɗi suna tattara a cikin shirin namu na Duniyar Karkara. To barkanmu da dawowa. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. Shirin da kamar yadda aka ambata zai dinga zuwar muku a kowace rana ta Litinin zuwa Juma'a domin bayyana muku irin abubuwan ban ta'ajibi, ban tausayi, ban dariya, har ma da na ban takaici da kan wakana sassa daban-daban na duniyan nan ta Allah buwayi gagara misali. Tare da nisa na Abdulrazak Darma da nake fatan a matso kusa da akwatunan rediyon ku domin sauraron irin abubuwan da muka tanada a cikin shirin. Batun da a iya cewar hattara dai masu gaba gaɗin siyan abin ƙara zaƙi a cikin lemo ko kunu wanda ake kira da hasfatin ko kuma siwitina, domin kwatana ake zargin yayi sanadiyar kwanciyar wasu yara 'yan gida ɗaya a asibiti sakamakon ɓarkewa da suka yi da amai da gudawa a daidai lokacin da suka sha a cikin kunu. Kafin wani lokaci yaran sun galabaita sun fita daga cikin hayyacinsu.
Ya zuba a kofi ya sha, yara su ma suka sha. To da suka sha ba jimawa kuma sai ciki ya kai ciwon ciki, sai gudawa. Daga wannan gudawa kuma yanzu dai jikin da sauƙi, an ba su magani dai, alhamdulillah an samu lafiya.
To kunun suka sha ne ya jawo wannan ko kuma wani abin suka sha?
Kunu ya shigo da shi a leda ya siyo, shi ne suka sha.
Lamarin dai ya faru a can unguwar Ɗorayi, unguwar Bello, kuma tuna aka yi ƙoƙarin kai waɗannan yara zuwa asibiti domin ba su agajin gaggawa. Shirin Duniya Rumfar Kara ya yi tattaki zuwa gidan da yaran suka tsinci kansu a cikin matsananciyar wahala sakamakon yin amfani da wannan sinadari na hasfatin a cikin kunu. Sun shaida mana cewa.
Eh, babanmu ne ya dawo daga gurin aiki sai ya zo da kunun sai muka sha. Bayan mun sha kunun shine sai cikinmu ya fara ciwo, sai amai, sai gudawa.
To yanzu ya yanayin jikin naki?
Eh, mun dai sha magani, an siyo mana wani magani.
To yanzu jikin da sauƙi kenan?
Eh, da sauƙi dai za a ce.
To bayan shi baku sha wani abu ba ko kuma kafin shi baku ci wani abu ba? Kunun kuka sha kawai ya haddasa muku da haka ko kuma kun ci wani abu ne?
Gaskiya dai bamu ci komai ba, wannan kunun dai da ya zo da shi daga gurin aiki shi muka sha, kuma bayan haka bamu sha komai ba.
Ke ma yanzu gashi na ga kina kwance sai nishi kike yi. Ke ma kin sha kunun ne ko ko ya akai?
Eh, na sha. Tunda na sha ciki na ya ƙulle, sai na fara ciwon ciki, daga nan kuma sai na fara gudawa.
Amma ya yanayin jikin naki yanzu?
Har amai ma na yi, amma yanzu na ɗan samu sauƙi saboda an yi min allura. Ya an min allurar tsaida amai.
To sai dai dama tuni malaman lafiya da hukumomin da ke kula da ingancin abinci suke ƙara ankarar da al'umma wajen kula da cimarsu da abin da za su sha domin kaucewa kamuwa da amai da gudawa. Tunda dai a shekarun da suka gabata an samu rasuwar wasu mutane yayin shan wani ɗan tsami da aka yi ta yi a shekarun da suka gabata, wanda ake zargin wani ɗan kasuwa ne da shigowa da shi jihar Kano. Kuma a wancan lokaci hukumar kula da haƙƙin mai siye da mai siyarwa suka dukufa ka'in da na'in wajen kawar da sinadarin na ɗan tsami. Ko mai hukumar da ke kula da haƙƙin mai siye da mai siyarwa ta kwanzuma za su ce akan lamarin hasfatin, tunda dai ana zargin an fara ɓarkewa da cutar amai da gudawa?
Usman Sadiq shine yake jagorantar wannan ɓangare. Mun yi ƙoƙarin zantawa da shi, amma dai haƙar mu ta gaza cimma ruwa. Amma cikin ikon Allah shirinmu na gaba za mu ji irin matakin da wannan hukuma ta kwanzuma za ta ɗauka. Duk da dai mun taɓa alli da shi, ya nuna mana cewar wannan al'amari ba iya wannan kaɗai aka fara samun labarin ba, kuma tuni suka dukufa domin ɗaukar matakin da ya kamata don magance wannan matsala, kuma mutane a yi hattara. Amma cikin ikon Allah za mu yi ƙoƙari domin tattaunawa da su akan irin matakin da za su ɗauka, tunda dai akwai kasuwannin da ake siyar da waɗannan sinadarai wanda ake sakawa domin ƙara zaƙi a cikin abin sha.
Ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwa jiki.
Ba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwa jiki.
Ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwa jiki.
Ba a yin sallah.
Sai da lahiya uwa jiki.
Ba a yin armi.
Sai da lahiya uwa jiki.
Ba a wa araba.
Sai da lahiya uwa jiki.
Ba a shiga mota.
Sai da lahiya uwa jiki.
Fatanmu dai al'umma ƙara kula da lafiya domin kada a yi abin nan na ɗa kwance uwa kwance. Biyo bayan yadda ake zargin wasu 'yan sintiri na kwamitin bijilanti da wuce gona da iri gami da zargin jibgar mutane ba tare da an kai su gaban hukuma ba. Wani lokacin ma akan zargi 'yan sintirin da cin zarafin mata tare da zargin wuce makaɗi da rawa a wajen hukumar tsaro, inda nan a iya cewar hakan ce ta faru, domin kuwa wasu 'yan kwamiti da 'yan sintiri na unguwar Daɓai da ke ƙarƙashin jagorancin Baba Lili ake zargin sun nakasa wata mata tare da cin zarafinta gami da zargin mayar da ita mai ido ɗaya, idan da baya iya gani kamar yadda kowa yake gani. Lamarin da har ta kai ga an je gaban rundunar 'yan sanda tun a watannin da suka gabata. Sai dai kuma tsawon watannin ake gudanar da shari'a. Amma cewar lauyan mai ƙara Barista Badi'a Abdullahi Ma'azu ta bayyana shirin Duniya Rumfar Kara cewa an jima ana wannan shari'a, kuma waɗanda ake zargi da shugabansu Baba Lili ba sa zuwa kotu, wa wajen 'yan sanda suna zargin ana walawala da su. Yayin da yake zartar da hukuncinsa a kan ƙarar domin a ƙara faɗaɗa bincike, mai shari'a Ambasada Malam Abdu Abdullahi Wayyana Allah ya ba da umarni ga ɗan sandan kotu Malam Haruna da ya mayar da ƙara zuwa ga area commander na ƙaramar hukumar Dala, kuma alƙali Abdu Abdullahi Wayyana Allah ya jan hankali mai ƙarfi inda ya ce a gudanar da gaskiya da adalci, a gudanar da bincike na haƙiƙa ba tare da kashin dankali ba, kuma idan an kammala bincike a tabbatar an kai wa wata kotun domin yin shari'a a can, tanda dai ɓangaren masu ƙara suna da zargi akan Baba Lili ba sa zuwa kotu.
Wannan makwabciya ta ce an watsa mata ruwan tsarki ƙofar ɗaki. Daga nan gaga gaga aka tafi ofis ɗin 'yan bijilanti. Daga nan maimakon su sulhu ko su abin da ya dace, idan bai yiwu ba ita wadda ta kawo musu complaint ta tafi kotu ta kai ƙara. Sai suka ce sai dai a kai su ofis ɗin 'yan sanda da daddare. Ita kuma ta ce ba za ta tafi da daddare ba, ba kowa nata babu me. Da aka tashi dai aka lafta ta a daidaita sahu, har da mace da ka gani da namiji da waye suka haɗu suka yi mata duka. Kaga idan ta kamar makauniya baya buɗewa. An fi wata 2 ina ga za a shiga na uku. Har yanzu tana fama. Da aka kai a suma aka kai ta police station.
A ina ne wannan DPO aka samu abin?
Shi DPO Rijiyar Zaki ne. Duk sanda za a ce a zo, to masu ƙara ne suke zuwa, amma waɗanda ake ƙara ba sa zuwa. A kai kotu ba a je ba, kullum su zo su wuni su tafi. Sai to da na samu kaina sai na ce to gwanda mu zo kotu. Yanzu kuma kotu ta rubuta oda ta ce wannan dai area command su binciki wannan case din su kai wa kotun da ta dace ta yi wannan shari'a. Ita kanta ta gamsu akwai burbushin aikata laifi a cikin wannan korafi namu.
Bayan fitowa daga kotun na zanta da mai ƙara Malama Sadiya unguwar Daɓai, ta shaidan cewa har yanzu adalci take buƙata, a tausaya mata kuma hukuma ta kalli halin da take ciki.
Daga unguwar Daɓai ne.
To wa kike zargin ya yi miki wannan?
Sunan shi Baba Lili, ɗan bijilanti.
To yaransa ne suka haɗu suka yi miki?
Eh, da shi da yaransa ne. Sun doke ni ne saboda mace take cewa in na kalli mijinta Allah sa ido na ya makance. To ni dai ban san ma mene mata ba, kuma ni take zage-zage. Amma daga ƙarshe da take min wannan zage-zagen da yarta budurwa, duk ban ɗau mataki akan ba, aka dinga ban haƙuri. Har da 'yan gidan suka ce dama haka take wa mutane, in yi haƙuri dan Allah. To sai suke dukan yarinya. Shine sai ta kai ni gurin su cewar gashi na ce Doke ta kuma washe gari sai suka ce mana ai wai na ce zan kashe ta ne, zan kashe yarta.
To ya lafiyar jikinki?
To lafiyar jikina dai gaskiya sai dai na ce alhamdulillah, amma gaskiya ina fama da rashin lafiya a halin da nake ciki saboda ina zuwa an gani likita kuma sun tutura mu har Malam Aminu Kano. To ba mu je ba ma dai.
Har yanzu a bincikenki an gano cewar a bi miki haƙƙinki?
Gaskiya ba a bi min haƙƙina ba, saboda duk inda muka je 'yan sandan suna complain cewa ba za mu iya da shi ba, kuma bakin su ɗaya ma dai da 'yan sandan. Abubuwan da suke min da rarraku ma suke min cewa shi ya kashe ni ma ya kashe banza, ba na da galihu har da fito da wuƙa.
Mai sauraro, insha Allahu dai za mu ci gaba da bibiyar wannan dambarwa tare da bayyana gaskiya kan abin da shari'a ta yi na hukunci domin cikar ƙa'idar labari. A yayin da damuna ta kunno kai a ƙasashe daban-daban, wasu guraren ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Yanzu haka dai zabtarewar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa a ƙasashen duniya da hakan yake sawa gidaje suna rugujewa, mutane suna rasa rayukansu. Girgizar ƙasa na ƙara jefa al'ummar ƙasar Ethiopia cikin wani hali, abin da ya haifar musu da rasuwar mutane da dama. Umaira Tijjani Abdulkadir, yaya lamarin ya kasance?
Hukumomin yankin ƙasar Ethiopia sun ce izuwa yanzu an gano gawarwaki da dama da suka ƙunshi mata 50. Ana fargabar adadin zai iya ƙaruwa na mutanen da suka nutse a ƙarƙashin ƙasa. Ruwan sama da aka tafka a ranar Lahadi har zuwa ranar Litinin ne ya haifar da zabtarewar ƙasar a yankin Gofa a kudancin Ethiopia. Jami'an yankin sun ce jami'an tsaro da masu ceto na ci gaba da aikin ceton waɗanda suka rubta da su. Kudancin Ethiopia ya daɗe yana fuskantar matsalar zabtarewar ƙasa, amma wannan na ɗaya daga cikin mafi muni da yankin ya taɓa fuskanta. Sai dai kawo yanzu mutane 146 da aka tabbatar da sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasar a kudancin Ethiopia.
Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. A ko'ina kuke za ku iya jin ko kuma kallon mu ta tashar Muhasa ko kuma sanar da mu dukkan abin da yake damun ku domin sanar da mahukunta halin da kuke ciki akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ji wannan. Masu magana sun ce idan rana ta fito hannun tafin baya iya kare ta, kuma nagarta shi take sakawa ɗan adam ya samu ci gaba. Godiya da san barka ga Jalla Wahabu, mabuwayi sarki gagar misali da yake ba da mulki ga wanda ya so. A don haka ne ma Abdullahi Kwamanda na Ƙibul Muƙaddam na Baffa Babba Ɗan Agundi a madadin Muhammadawa Organization suke taya murna ga wannan mukami da aka bawa wani rabul Baffa Babba Ɗan Agundi a matsayin shugaban cibiyar kula da nagartar ayyuka ta ƙasa. Babu shakka laya ta yi kyan rufi bisa jajircewa nagarta da fitar da al'ummar ƙasa baki ɗaya da arewacin Najeriya da Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi a matsayinsa na daraktan yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Malam Ahmad Bola Tinubu. A don haka ne Muhammadawa ƙarƙashin Abdullahi Kwamanda na Ƙibul Muƙaddam yake fatan alkhairi da taya murna, da fatan Jallo Wahabu ya sa albarka da kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan shugabanci da aka ba wani rabul Baffa Babba Ɗan Agun. Allah ya kama ya taya riko, Allahumma amin. Wannan saƙon taya murna ne da fatan alkhairi daga Abdullahi Kwamanda na Ƙibul Muƙaddam na Baffa Babba Ɗan Agundi a madadin Muhammadawa Organization. To barkanmu da dawowa. Hausa dai yana cewa son zuciya ka ce ɓacinta, kuma duk wanda ya ce zai yi wa dutse ƙaho, to la shakka fa zai gane ranar tsaga. Yanzu haka dubin wani lakcara na bogi ce ta cika, sa'ilin da ya kwashi kafarsa zuwa makarantar FCE da ke ƙaramar hukumar Bichi domin cutar ɗalibai. Tun da fari dai matashin mai suna Muhammad Shamsuddin ya zo nan jihar Kano ne daga jihar Sokoto, bai kuma zamiya ko ina ba sai makarantun kwaleji, yana shiga ajujuwan ɗalibai da nufin cewar shi lakcara ne, ma'ana mai ba da darasi. Da zarar ya fahimci Ɗalibai sun samu nutsuwa, aji ya yi tsit, babu sautil kalam, sai ya ƙwalla ido ya hango ɗaliba mace tana danna waya ya karɓe ta. Haka zalika idan ya hango maza suna danne-dannen wayoyinsu, su ma sai ya karɓe su ba tare da ya ba su wayar ba. Yanzu dai a iya cewar son zuciya da kwaɗayi ya janyo Muhammad Shamsuddin an yi ram da shi a kwalejin ta FCE a lokacin da ya karɓi wayoyin ɗalibai wai zai yi musu test. Rahotanni sun bayyana cewar lakcaran bogin ya iso nan Kano kasuwar masu sayar da waya, a nan ne aka kama shi kuma aka mayar da shi karamar hukumar Bichi domin ƙara faɗaɗa bincike. Kamar yadda mai magana da yawun kwalejin Fatima Hassan Ahmad ta shaida mana.
Sakamakon wani da aka samu ya zo ya yi impersonation, ya shiga ajin yara har ya kai ga karɓar musu wayoyi. To gaskiya makaranta muna da security, bayan security da personnel da muke da su, muna da security committee na makaranta. Bayan wannan kuma muna da surveillance squad unit, shi ma mai zaman kansa, wanda suke shiga ko ina su riƙa kallon menene ike faruwa wanda i danganci security. So bayan wannan ya zo ya yi wa yara wannan ta'annaci, wannan security squad ɗin namu da kuma informant ɗin da muke da su a ɓoye waɗanda suke bi suke ganin me suke faruwa, an je an kamo wannan mutumi. Yanzu haka da nake muku magana mun gurfanar da shi a gaban kotu, wanda kuma insha Allah muna sa ran kotu za ta yi mana adalci.
To sai dai a yau an gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar musulunci da ke karamar hukumar Bichi, har ma kuma mai shari'a Abubakar Idris Sadiq ya fara sauraron karar cikin mamaki da sanya idanu na kukan zuci. Kwatsam sai ga sabuwar wata karar nan take an ƙara gabato da ita a gaban kotu, wanda ake zargin matashin ya ziyarci makarantar Sa'adatu Rimi, inda ake zargin ya ƙwace wayoyin ɗalibai guda uku. A nan ne ɗan sanda mai gabatar da ƙara Imrana Lawan ya karanto masa kunshin tuhumar da ake yi masa. Nan take ya amsa wannan laifi wanda aka gabatar na makarantar FCE Bichi. Ya ce ya san da wannan laifi, sai kuma ya ce a makarantar Sa'adatu Rimi waya ɗaya kacal ya karɓa a hannun ɗalibi, ba guda uku ba. Jin hakan ya sanya alƙalin kotun Malam Abubakar Idris ya ce a kai shi gidan ajiya da gyaran hali, ma'ana gidan kurkuku, ya je ya ci gabza. Alabashi a dawo da shi ranar 8 ga watan gobe domin a ɗora daga inda aka kwana. Ko da ake zantawa da Muhammad Shamsuddin Sakkwato ya shaida cewar san zuciya ne wai ya saka shi aikata haka.
Na je FCE na karɓi waya guda uku.
Guda nawa?
Guda uku.
Ta ya ka karɓi wayar?
Na yi pretending a matsayina na malami lecturer. Eh, akwai dai makamancin haka na yi so biyu ne na yi, ban taɓa yi ba gaskiya banda so biyun nan.
To yanzu ga ka a gaban kotu.
Gaskiya na yi nadama sosai a bisa ga yanayin da na tsinci kaina, kuma ni na yi karatu gaskiya, kuma na san ba haka ya dace in yi ba. Maimakon yin amfani da ilimina ta hanyar da ta dace, sai kuma na zo na yi haka. Na yi nadama sosai a bisa ga kuma dukkan abin da kotu za ta min bai kai abin da ni na gani an yi min ba, wanda yake an ɓata min suna, wanda shike ya fi duk abin da za a min. Saboda baya gajiya an kai ni an yi detaining ɗina, na ga sunana a network, wanda shike ban san ya zan tsinci iyayena ba, ko su gani ko ba su gani ba. A hakan gaskiya na yi nadama sosai.
To daman can abin da ya kawo ka haka kenan tun daga Sokoto, ko a Kano kake zaune?
Ba abun da ya kawo ni ba kenan. Ni abun da ya kawo ni, na zo sayayyan kayan aure ne. To da na zo sayayyan aure na saura sati 2. To da na zo sai wannan ibtila'i sai ya faɗa mun. Ban taɓa yi ba gaskiya.
To sai dai a gefe guda kuma mun ji ta bakin Yusuf, shugaban tsaro na makarantar Sa'adatu Rimi, wanda ya bayyana rashin jin daɗin su game da abin da wannan matashi malamin bogi yake aikatawa musamman a waɗannan makarantu.
To abin da ya faru, akwai ɓarawo wanda muka kama yakan shiga cikin makaranta ya je ya yaudari malamai a matsayin malami. Idan ya shiga aji yara suna jarabawa, sai ya karɓi wayoyin yara. In ya karɓi wayoyin yara sai ya fito waje kamar mai duba wani abu. Daga nan kurin sai ya kama hanya gudu. To wannan karan sai Allah ya kama shi, ya zo ya shiga makaranta ranar 10 ga wata, ranar Laraba, ya karɓi wayoyi guda uku, ya je ya sayar da su, sai ya sake dawowa kuma ranar Talata, amin ranar Litinin ya sake higuwa, ya zo bakin zai ga dama an yi wa security report, shine sai aka kai shi kotun shari'a, shari'a court ta post office. Da aka je can an ba da direction, shine sai aka ba da shi beli, shi ma sai ya damfari mai belin, shine ya gudu. Da ya gudu shine sai muka ji labari cewa ya an kama shi a nan Bichi, ya shiga FCE makaranta nan ma ya saci wayoyi guda uku.
To dama kuna fuskantar irin wannan
Gaskiya muna fuskanta, amma Mun fi fuskanta daga wani kamar ɗalibai, wasu za ga ɗalibai kuma ba ɗalibai ba ne, za su yi pretending kamar ɗalibai. Idan ana jarabawa sai su zo gaban allo, daga sun zauna kamar zana jarabawa su danna, baya wuce minti 20 sai su tashi su fita. To in sun zo gaban allo inda ake ajiye wannan jakankuna sai su ɗau jaka su fita.
To ai dama Hausawa sun ce duk motsin da jariri yake yi a ciki wata rana zai fito fili al'umma su gan shi. Insha Allahu za mu bibi wannan shari'a har ƙarshen magaryar tikewa. A nan ma dai wasu kifaye ne aka kama su bayan da ake zargin an ɗura musu hoda ibilishi a cikinsu sun haɗiye. To ko ya ina wannan abu ya kasance har aka kama waɗannan kifaye? Binta Abba ya kasai, yaya aka yi aka haife a ragaya?
Gwajin ya tabbatar da cewa manyan kifaye da ake kira sharks an ɗora musu hodar iblis ɗin a cikinsu ba tare da an gano hakan ba. Masanan sun gudanar da gwaji ne kan manyan kifaye 13 a gaɓar teku a birnin Rio de Janeiro na Brazil, kuma gwajin ya gano akwai hodar iblis sosai a naman su da hantar jikinsu. Binciken, wanda gidauniyar Oswaldo Cruz ta jagoranta, shine na farko da aka gano hodar iblis a jikin kifaye. Masana sun imanin cewa za a iya samun hodar iblis a tekun sakamakon ayyukan masu fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma masu ta'ammali da su. Kuma ana hasashen kifayen sun sha hodar iblis ne daga waɗanda masu fatauci suka zubar ko suka faɗa teku. Binciken ya gano cewa matan kifayen da aka samu da hodar iblis suna da ciki, amma ba a san abin da zai biyo baya ba, kamar yadda suka bayyana.
To ai dama ɗan Hausa ya ce ma ji gani wai an binne tsohuwa da ranta. Yanzu kuma sai wasu daga cikin sakonnin da kuma sauraro kukan aiko mana ta cikin shirin Duniya Rumfar Kara wanda suka shafi labarurrukan da muka kawo muku a jiya tare da Zainab Ibrahim Bagwanji.
Na yi alƙawar so na riƙe shi sinadari na, babu tankiya so a zuciya, babu gargada ya samu guri.
Sakon farko cewa yake, 'yan daudu ku ji tsoron Allah, abin da kuka aikata bai dace ba. Daga Nafi'u Bature filin bagi. Mun ji daɗin wannan sabon shirin na Duniya Rumfar Kara. Allah ya sa a fara a sa'a. Sako daga Ummi Musa Rimin Gado. Shi kuwa wannan saƙon cewa yake, Allah ya yi mana maganin wannan rayuwa. Masu shirin zanga-zanga Allah ya ba da sa'a. Sako daga Nusi MG Kura, Ƙofar Gabas. Fatan alkhairi a gare ku Mahasa Rediyo. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo. Sako daga Halima Adamu Dubu, gyaɗe-gyaɗe layin kwata. Waɗanda ba su ji saƙonninsu ba, muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Uwa mata a gidana. Dole na yi nazari babu hanzari in nemo mata a bar fari.
Mai sauraro, kuna da damar turo da saƙonnin akan labarurrukan da kuka saurara ko kuma tambihi ko tsokaci akan lambar waya 07061636964. A nan kuma wata baiwar Allah ce ta shigo cikin shirin namu na Duniya Rumfar Kara domin neman agajin ku bayan Allah na kayan makaranta. Cikin ikon Allah an samu wanda ya tausaya mata, kuma da bakinta take godiya ga gidan rediyo na Muhasa.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Ni ce wadda na zo neman taimakon uniform ɗin Islamiyya, an siya mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan rediyon nan kuma da kowa na ciki, Allah ya ɗaga darajar ku ya sa ku fa haka. Mun gode.
A nan ma dai wata baiwar Allah ce ta ƙara shigowa cikin shirin namu domin neman agajin kuɗin magani.
Allah muna neman taimako, mai gidana ne ya gamu da larura, ya kuma ɗan kwana biyu aka muka je asibiti an rubuta mana kuɗi miliyan 2. To muna ta jiran dai samun kuɗin, Allah bai sa ba, mun dai samu wasu yanzu, amma muna neman ciko da Allah a taimaka al'ummar Annabi. Kaddin na nan suna ajiye muke ta zaune, kuma yanzu muke neman taimako da Allah a taimaka mana, mun samu rabi, muna neman ko rabin ne Allah wanda Allah ya nufa ya taimaka mana. Ga lambar waya ta 090 36 09 93 00.
To Allah ya ba da ikon taimakawa masu rauni domin Allah yana ƙaunar waɗanda suke jin ƙan al'umma. Da wannan shirin namu na Duniya Rumfar Kara zai ɗaga aya a madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo kunnuwanku. Mubarak Ibrahim Mandawari, Binta Abba ya kasai, Hawa Umar Tela, Humaira Tijjani Abdulkadir, Zubaida Abubakar, Zainab Ibrahim Bagwanje, har ma kuma da Hassan Abdu Mai Blouse. Nisa na Abdulrazak Darma da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya ji mu khairan, na barku kalau sai kun sake jina. A ci gaba da sauraron Muhasa Rediyo, da Hausa muke magana.